Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya mutanen wannan nahiya, ina muku sallama irin ta sallama addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yawwa, to ina so mu kawo muku sabon labari da ya faru na abin al'ajabin da ya faru tsakankanin ƙasashen nan guda biyu, ƙasar Ghana da ƙasar Cote d'Ivoire. Akwai waɗansu mutanen da suke haƙa ma'adanai, wato gold kenan. Waɗansu mutane ne da suka haƙa rami, babban rami da yake girma matuƙa. Sai ramin nan ta rufta da su, kusan su goma sha wani abu suka shiga ramin nan. Yau kwanansu kusan 75 kenan suna cikin ramin nan. Wasu sun ce 66, wasu sun ce 76. To dai har yanzu ba mu gane kwanaki nawa ba ne ba tsakankanin kwanakin nan. Amma ikon Allah, ku duba irin kwanakin nan da suka yi a cikin ramin nan. Amma ga wani bawan Allah shi an ciro shi, shi ba abin da ya same shi. Kun gan shi nan, mutane suna riƙe da shi, ga shi nan a tsaye, a zaune. Gaba ɗaya ba abin da ya same shi, kwanansa kusan 60 da wani abu a ƙasa, ƙasa ta rufe su. Amma duk da hakan ba ci, ba sha, ba iska, amma duk da hakan Allah bai nufi lokacinsa ya yi ba. Wannan babban al'ajabi ne wanda a cikin iko na Allah kenan. Wannan babban, babban nasiha ne ga mutane. Abin da kowa ya san, Allah dai ya fi ƙarfin kowa. Allah dai ba abin da ba zai iya a wannan doron duniyar nan ba. Ga shi nan yana zaune. Mutane suna nan suna duba lafiyar shi ko har yanzu akwai ba abin da ya same shi. Yana cewa ba abin da ya same shi. Yana ba da labarin ma yacce abin ya faru. To shi kenan, za mu kawo muku bayanan a nan gaba. Assalamu alaikum.
آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.